Kamar yadda muka ce muku, muna cikin wannan gari na Nijar, a cikin Yamai. Akwai abubuwa da muka zo da su wanda muka dingi sabunta muku. Akwai na infection, akwai na zafi na basir, akwai na ƙarfin maza, akwai mai sa ƙarfi da tsawo na maza, akwai abin da yake sa ƙanshi ga mata idan ana saduwa, akwai kuma wanda yake sa daɗi ga mata idan ana saduwa, dukkan mun zo da su. Akwai man zafi wanda za ka riƙa shafawa a gaɓoɓinka duk inda ya riƙe da jijiyoyinka, shi ma mun zo da shi. Akwai na tsarki, wannan mata ne za su riƙa tsarki da shi, suna zuba shi a ruwa suna tsarki. Duk yadda suke fama da warin gaba, buɗewar gaba, warin gaba, buɗewar gaba, gaba ya dingi bashi, ƙaiƙayi, wannan na tsarkin yana da muhimmanci, ku zo ku same shi. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, musamman wanda suke bibiyar mu a wannan yanki da muke, ga lambobi nan za ku kira mu domin samun ƙarin bayani akan abin da muke tafa da shi. Ga wanda kuma suke buƙatar magani, su ma za su tuntuɓe mu. Na sha ba da magani akan abin da ya shafi ulcer. Ulcer ita ce istoma da ake kiranta a wani sassa na Afirka, musamman Nijar da sauransu, istoma. A soso da yawa za ka ba da magani, ka ba da sharaɗi. To wannan sharaɗin shi ake kasa bi, shi yasa magani baya amfani. Amma idan ana bin wannan sharaɗi, to idan aka sha magani, magani zai aiki. So wannan shine abin da yasa muke sabuntawa, muke ƙara faɗa, muke ƙara faɗa. Na ba da maganin ulcer za su kai wajen guda 20 ko wani abu makamancin haka, kala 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 kala. Amma wanda ya fi jan hankali da kuma wanda ya fi karɓuwa wajen jama'a, wanda suka aikata shi kuma suka ga yayi, shi mukan yawan sabunta shi domin ya ƙara kukkutsawa cikin jama'a. Amma sai dokokin. Dokokin kowa ya sani, ko asibiti ka je kana da istoma, kana da ulcer, za a gaya maka dole sai ka kiyaye kankamamman abu, busasshen abu, soyayyen abu, kamar abin da aka soya shi ya ƙame ya bushe, to za ka kiyaye shi, ko ma menene, ba sai nama ba. Na biyu, za ka daina cin abin da yake da mai, irin su ƙosai, su ƙwai, su doya da ƙwai, su wani abu mai mai shanana wanda ga man yana bayyana ana kallon shi. Na gaba, za ka daina shan abu mai zafi, abu mai zafi kuma mai ruwa. Ba tuwo ba, tuwo yana da zafi. Ba shinkafa ba, shinkafa tana da zafi, za ka ci ba matsala. Amma duk abin da aka ce ruwa ne mai zafi, za ka kiyaye shi. Na ƙarshe, za ka kiyaye abu mai tsami, tsamiya ko lemun tsami da duk abin da aka yi da su. To in ka kiyaye wannan, kana shan magani, za a samu nasara cikin yarda Allah. Ga ɗan icen da za a yi amfani da shi, ɗan ice mai albarka, ɗan ice mai daraja, ɗan ice da aka ambace shi a Alƙur'ani. Su ne itatuwa suna nan guda biyu an ambace su a Alƙur'ani. To ɗaya daga ciki shine kowanne ka ɗauka a cikin su zai yi, ko ganyen, ko icen, ko 'ya'yan, ko sassaƙen, shine icen zaitun. Ka samu icen zaitun ko ganyen zaitun ko sassaƙen zaitun, ka ɗebo ka daka shi ya zama gari idan ya bushe. Ka riƙa ɗibar ƙaramin cokali ko shiya ɗaya ƙarama, kana zubawa a kofi, kana zuba madara ta gari cokali ɗaya babba, sai ka juya, sai ka zuba ruwa ka sha. In dai matsala ce ta istoma, an zo ƙarshe, ulcer. Sannan kuma ga wanda suke wannan yanki da muke, musamman Nijar, duk mutumin da yake buƙatar haɗaɗɗe, muna da shi, zai iya zuwa ya kira mu a lambar da muke bayarwa domin samun nashi, domin kawar da waraka. Ba a nan muka tsaya ba, kamar yadda muka ce muku muna cikin wannan gari na Nijar, a cikin Yamai. Akwai abubuwa da muka zo da su wanda muka dingi sabunta muku. Akwai na infection, akwai na zafi na basir, akwai na ƙarfin maza, akwai mai sa ƙarfi da tsawo na maza, akwai abin da yake sa ƙanshi ga mata idan ana saduwa, Akwai kuma wanda yake sa daɗi ga mata idan ana saduwa, dukkan mun zo da su. Akwai man zafi wanda za ka riƙa shafawa a gaɓoɓinka duk inda ya riƙe da jijiyoyinka, shi ma mun zo da shi. Akwai na tsarki, wannan mata ne za su riƙa tsarki da shi, suna zuba shi a ruwa suna tsarki. Duk yadda suke fama da warin gaba, buɗewar gaba, warin gaba, buɗewar gaba, gaba ya dingi bashi, ƙaiƙayi, wannan na tsarkin yana da muhimmanci, ku zo ku same shi. Suna nan kayayyaki dai da dama, sai kun zo. Muna muku fatan alkhairi. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.